صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده سبحانه وتعالى الذي فقه في الدين من اصطفى من الأنام وهدى من اهتدى لفهم شرعا من الأحكام. أحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ذاته وصفاته وأفعاله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu a wannan lokaci mai albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci wanda idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna Samaruddani Sharhin Risal da Sheikh Imam Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaidin Alƙairawani ya rubuta. Wanda idan ba ku manta ba, a baya mun ji inda malam ya ce, wanda kuma su wa'annan masu tunani wanda wai za su yi tunani to sun kasance ba sa iya kewayewa da kowane abu da sanin Ubangiji sai da abin da Allah ya so ya sanar da su. Domin cewa in Allah ya so ya sanar da su sai su ga sun sani, in Allah kuma bai ga damar sanar da su ba to duk tunaninsu da maƙoƙansu su yi su yi su yi su yi su wai su ce su sai sun gano. In Allah bai so sanar da su ba za su sani ba, ko shekara nawa za su yi ba su san shi ba. In dai Allah bai so ba za su san shi ba, ba su san shi ba. Domin cewa kowa da yanayin irin saninsa, muka ji cewa akwai ilimi wanda Allah ne kaɗai ya san wannan. Sannan kuma muka ji cewa akwai ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sani shi kaɗai, kamar ilimin da ya kasance ilimi ne wanda na zatin Ubangiji ba har Lauhil Mahfuz. Duk sanin abin da ya duka komai abin da zai faru yana cikin sa, shi ma ɗin bai san asalin zatin Ubangiji ba, haƙiƙanin wai Ubangiji wai a ce na Lauhil Mahfuz ba shi ba wanda ya sani. Kawai dai Allah ne ya santa haƙiƙanin zatinsa, kawai ya san inda haƙiƙanin zatin ta sake, ba wanda ya sani. Sannan kuma muka da akwai ilimin da kuma wannan Lauhil Mahfuz kaɗai Allah ya sanar. A Lauhil Mahfuz ne kaɗai za ka samu wannan ilimi, in ba a shi ba ba za ka same shi ba. Kamar ilimin da yake gudana, abin da yake gudana kullum kafin ya faru ne ko ya faru ne ko an daɗe da faruwan shi dai duka yana Lauhil Mahfuz, yana rubuce. In ƙila ka yi kaza kaza, in ka duba Lauhil Mahfuz za ka gani, za ka ga cewa ga abin da ka yi. To sannan kuma muka ji cewa da ilimin da Allah ya sanar da mala'iku, sannan muka ji ilimin da Allah ya sanar da annabawa, da kuma ilimin da Allah ya sanar da waliyai, da kuma ilimin da wa'annan su kuma akwai ilimin da Allah ya sanar da mutum. In bai nuna ba to ba wanda ya san shi, shi dai shi ya san abin da kawai yake faru da shi, ya san abin da yake to ka gani. Sannan kuma wasu a kursiyuhu, kujerar mulki na Ubangiji ta yalwaci samawati sammai bakwai wal ardi da ƙasa. Duka girman sama da ƙasa a sa alkursi kaman ba komai aka sa ba, ba zai san an sa mishi abu ba saboda girmansa. Haka alkursin Ubangiji yake, ya yalwaci sama da ƙasa. Wala ya'uduhu hifzuhuma, kiyaye su bai shagalar da Ubangiji ba. Wai a ce nan ana kaza, A fara aka ce ai wata matsala ce ana so a musu solving ɗin matsalansu. Ana cikin, ana cikin a ce can ma fa an fara. Shi ma a juya a je a je a je a ce a ga fa can nan, a ce ma a je a'a. Kiyaye su wancan da wancan duk kiyaye su bai shigar da Ubangiji ba. Mu Allah wa huwal aliyul azim. Shine Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukaki al'azimin kuma mai girma ne Allah Ubangiji. To wannan aya tana da cikin aya da ayatul kursi. Domin cewa ita wannan ayatul kursi daga cikin fa'idan karanta ta ya zo cewa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake karanta ta bayan sallan farilla, kowace sallah na farilla, kamar sallan azhar ai farilla ce wannan, la'asar farilla, magariba, isha'i, asuba, to duk wannan salloli na farilla bayan ka'idar ka karanta ayatul kursi wancan ma kada goma kana yi, to manzon Allah ya ce ba abin da zai hana ka shiga aljanna sai dai mutuwa. Mutuwa ce kaɗai za ta hana ka shiga aljanna nan. Ka fara da cewa da a ce ba mutuwa da tun a duniya ka shiga aljanna har kai alƙiyama, tunda kana karanta. To kuma tunda mutuwa ya tare ka, kana mutuwa sai a shigar da ka aljanna, ba abin da zai tare ka da aljanna in dai kana matuƙan karanta ta duk bayan sallan farilla, to aljanna da mutuwa ne kai za ta gaba ka, kuma kana mutuwa za ka shiga aljanna. Sannan kuma fa'ida na biyu na karanta ta shine duk lokacin da za ka yi bacci, ka yi shimfiɗan ka bacci kaɗai rage maka, za ka yi bacci kawai, za ka lulluɓa ka yi bacci sai ka karanta ayatul kursi, ka yi bacci abin ka kwanta, to ba shi ɗan da zai zo ya taɓa ka, ko a ce wai aljanu, a ce ai wani ya waye gari ya zama aljanu sun taɓa shi, a ba wannan ai tun da ya karanta za ta tsare ka da su, ta tsare ka da su, za ka kwanta lami lafiya ka tashi lami lafiya, ba abin da zai faru da kai. To kaga fa'idanta ita wannan ayatul kursi kenan. Wannan kuma ya ce al'alimu, Allah ya kasance masani ne ga dukkanin kowane abu. Domin Allah duk abin da yake gudana Allah ya san shi. Tun kafin ya gudana Allah ya san shi. Bayan ya gudana Allah ya san shi, kafin ya gudana duk Allah ya san shi. Al-khabiru, kuma Allah shi masani ne akan abin da zai faru tun kafin ya faru. Ya ce kaza zai faru, da kaza da za a yi kaza da za a gani zai faru. To kaga al-mudabbiru, kuma Allah mai juya zamani ne da tsara zamani. Malam ya ci gaba da ce mana Al-Qadir, Allah ya kasance mai kaddara komai ne, shi ke kaddara komai, kuma sai Allah ya so abu ya faru sai ya faru. To ka gani kuma Allah as-sami'u, Allah shi mai ji ne. Dukkanin kowane abu da za ka yi, in ma ka yi munafunci ne, ka aikata aikin sharri, kai kana ganin kowa zai ji da Allah ya san shi. Al-Basir, kuma Allah ya kasance mai gani da dukkanin abin da kake. Ko ɗaki ka samu ka kulle babu haske ko kaɗan, ka kulle komai, wai za ka yi abin da za ka yi, to Allah yana ganin ka ai. Allah yana ganin ka. Mun cewa akwai wata rana da wani malami ya koyar da ɗalibinsa tauhidi, ya sanar da shi tauhidi, ga fashi Allah kaza ne, Allah kaza ne, ya mishi tauhidi. Ya ce ma yaron nan, ka gane wannan tauhidin? Ya ce malam na fahimta. Ya ce ka gane? Ya ce da malam na fahimta. Ce to shi kenan, tunda dai ka ce ka fahimta shi kenan. Kawai ana cikin haka sai malamin nan ya ce ya kamata ku gwada yaron nan, ya gani in yaron nan ya fahimci cewa abin da yake nufi da karatun da ya masa. Ai ko kawai ana cikin haka wata rana ko malamin nan ya siya kaza. Yana siyan kaza ya ce wannan ɗan gashi yanzu ya yanka mishi. Ya ce to malam. Ya ansa wannan kaza ya je yanka malam, sai malam ya ce zo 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 zo. Ya zo. Ya ce da sharaɗi Ka yanka inda ba wanda zai ganka, ka je ka ɓuya kai kaɗai sai ka yanka ta. Sai to malam, kaji sharaɗi na kenan, kakka bai kowa ya gani da za ka yanka, ka yanka kai kaɗai a wani ɗaki, ka kulle ko ina ka yanka. Ya ce to. Kawai ya ɗau wannan kazan da abun yanka ta, ya je can wani ɗaki, ɗakin nan duhu ba kowa a ciki. Kawai zai yanka kenan sai ya ga ah, na ya ga in ba kowa. Ya duba, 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 lalle ka ga ba komai, sai ce ya ce da sharaɗi kada ya zama akwai kowa. To amma ko ba ko wanda ke ganin, amma ya shi kuma Allah na gani na. Kuma ya ce kada in yanka inda wani zai gani. Cika da in je can. Ya bata ya ƙara zuwa wani gurin shi kuma can shi ma ya je ya ga kai. Amma shi fa, amma Allah na gan shi kuma kowa baya ganin shi. Haka yi ta yi ta yi ga kai ba fa inda zai ɓuya da Allah ba zai gan shi ba. Ya je kai wa malamin nan cewa gashi gaskiya ba zai iya yanka ta ba. Sai ce me yasa ba ka yanka ta ba? Sai ya ce ai ka bani sharaɗi ne, ka ce idan yanka inda babu kowa, inda ba wanda zai gani. To kuma na je guri kaza na yi na ga, amma kuma ai Ubangiji yana gani na. Ya ce guri kaza fa? Ya ce na je. Ya ce kaza fa? Ya ce na je. Ya ce guri kaza fa? Ya ce ai duka na bi su. Duka saƙon lungun lungun nan duka na bi na bagana fa Allah shi na gani na ko ba wanda ke gani na. Ya ce ka fahimci wannan tauhidi da maka to ka gani. To ko abin da duk abin da kasancewa Allah yana ganin ka za ka ma yi shi ba. Ai ko wani laifi ka je za ka yi ko aikin banza za ka yi ka ce a kullum ko ina dan ka a ganka. In kai ka san cewa Allah yana ganin ka haka ka gaskiya kawai za ka iya, Allah yana ganin ka, sai ka tashi kawai ka ce gaskiya kawai za ka iya, Allah yana ganin ka, sai ka bar shi. Kuma za ka ɗaukan mu wani abu ne nasa, ka zo ka ga ba kowa ɗakin an kashe gulob, sai ka ce fa ka zo ka sai ɗan wasu sai ɗan kai za ka ɗaukan mishi, sai ka ga kai Allah fa yana ganin ka. Kai na naka komai Allah da kake basiru ne yana ganin shi. To sa ka ga mutum ya ajiye shi ba ruwan shi kawai tafi. To Allah albasiru ne kuma al'aliyu, Allah ya kasance mai girma ne maɗaukaki, alkabirun kuma Allah mai girma da ɗaukaka ne shi. Wa annahu lalle shi fauka yana babbashin arshi, al'arshin sa almajidin mai girma bizatihi yana sama da al'arshin shi. Allah Ubangiji ya wuce al'arshi, duk girman al'arshi Allah yana sama da ita ne. To wannan ya kasance ma'anawi ne ba hissi ba. Domin cewa in dai hissi ne shi ne in aka ce abu kaza in an ji za a gan shi fa. Shi kuma ma'anawi shi ne abin da za a maka da ma'ana amma kuma in ka gani za ka ga ba kan ba ne shi. Kamar misali shine kamar ka ce Zaidu fokal saɗe, cewa Zaidu yana saman rufin. Kaga wannan hissi ne. In ka ji za ka ga cewa yana fa kai ne yanzu, in ka ji za ka gan shi. Ko alal misali ka ce alfulanu fawqa sarir, wane yana kan gado. Wannan kai amfani da hissi, in ka je za a gan shi akan wannan gado. Ka gani nan hissi ne. Amma shi ko ma'anawi shine kamar a ce maka as-sayyidu fawqa abdi, cewa shugaba ya kasance yana sama da bawansa. In an ce maka wannan yana sama da bawansa, ba an kaje za ka gan shi ba ne wai akan bawansa ba. A'a, yana sama da shi, ya wuce shi a matsayi da manzali. Tunda shi ke da iko, shi zai ce mishi kaza. In ya ce kada ya mishi kaza, kaza zai mishi, kaga yana sama da shi kenan. Yanzu a ce malamin yana sama da kai, to ai in dai malamin yana sama da kai, abin da ya ce ne za ka yi. In ya ce ka yi kaza, in an fita ka yara kaza, to tunda yana sama da kai ya fi ka, sai ka abin da ya ce. Domin alal misali kamar al'alimu fawqal jahilu, malamin yana sama da jahili.
In ka ce za ka ga malami ne a saman jahili ɗage-ɗage, a'a, yana sama da shi, ya wuce sa kenan a matsayi da komai. Mun shi malami ya san ya yi karatu, ya san abin da ya kamata yi. Shi jahili mai sani kawai shi dai ya ga yadda mutane suke kawai zai ma yayi. In ya ana sallah kawai zai dinga kafa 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 yana sallah ne. Shi dai ya ga ana yi, to shi ma kawai zai yi sallah ne shi, ka gani. Amma shi malami ya karanta a littafi ne shi, ka gani. To malami yana sama da dama jahili, ba yana saman jahili ba ne wai ka je ka gan shi a kai. To wannan ma'anawi kenan. To shi ma wannan ma'anawi ne da malam ya ce Allah shi ma yana sama da al'arshin shi. To shin wannan misali na al'arshi da muka ji har Allah ya ba da misali da ita cewa Allah yana sama da ita, to shin ita ya girmanta yake ne da har Allah shi al'arshin nan, to ya girman shi yake ne da har Allah yake ba da misali da shi? To dai shi wannan al'arshin an halicce shi ne da jauhari da hadra kore, wanda jauhari yanzu da za ka samu ɗan rabin jauhari haka ka zama mai kuɗi. To amma to da wannan jauhari aka haɗa al'arshi da shi. Kuma ga shi al'arshin babba fa, babban gaske, to da shi duka aka haɗa al'arshi da shi, wanda shi kaɗai shi ne rufe duka aljanna, duka aljanna, ba aljanna mutum ɗaya, kowace aljanna. Mun san dama aljannan mutum ɗaya ma ya fi duka duniya girma, ƙara ma ninka ta, ina ga wanda suka fi wa'annan mutanen su kuma fa a gurin Allah, to ya kake ganin su kuma nasu? To al'arshi ya rufa duka aljanna dukanta. To kuma ita Allah ya sai halicce ta da jauhari kore ne, wanda kuma wannan al'arshi ya kasance yana da kai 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 kawuna da yawa, har zuwa ga kai dubu sau dubu kawunansa, ba kai ɗaya ba ne, ai kai dubu sau dubu yake da shi na al'arshi. Wanda kuma kowane kai a ciki yana da fuska dubu sau dubu da fuska 600,000. Kowane kai a ciki yana da wannan fuska. Kuma wanda kowane fuska a ciki in muka lura nan da muka ce kowane fuska da adadinsa yana da fuskoki, kowane kai yana da fuska dubu sau dubu da fuska 600,000. To kowane fuska yana da halce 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 harsuna masu yawa, wanda su ma wa'annan halce sun kasance yawansu shine dubu sau dubu da halce 600,000. Yadda muka ji fusakun kawunan kowane kai adadinsu, su ma halcen nan adadinsu su ma ka sake. Wanda kuma kowane halce a ciki ba zaman kawai kansa yake yi ba, a ai kawai tasbihi yake ga Allah. Kowane halce yana wa Allah tasbihi ne da yare iri-iri, yare iri-iri, har zuwa ga yare dubu sau dubu. Wannan halcin yana ma Allah tasbihi da Hausa, da Larabci, da Igbo ne, da Yoruba ne. Kowane harshe na ma Allah tasbihi da dukkanin kowane yare har sau dubu sau dubu. Wanda kuma kowane harshe a ciki Allah ya halicci mala'ika wanda yake mai shi kuma tasbihi shi ma ɗin da wannan yare da wannan harshe yake yi shi ma sau dubu sau dubu. Inda harshen ne yake yi da yare sau dubu sau dubu, kowane harshe ɗaya, shi ma wannan mala'ika yake yin tasbihi ga wannan harshe ƙwara ɗaya, yake tasbihi ga Allah da yare sau dubu sau dubu. Haka al'arshi nan, to duk girmansa Allah yana sama da shi ne. Ka gani. To sai sa wannan malam sai ya mana bayani cewa to Allah yana sama da al'arshi. To wannan shine ma'anawi, ta ma'ana ne ba hissi ba. Domin da hissi ne in mutum zai ce shi zai iya zuwa al'arshi, ya zai je zai ga cewa abin da malam ya ce fauqa arshi ne. Amma to wannan ma'anawi ne, ka gane Allah yana sama da ita ne. To a nan za mu dakata, da fatan Allah ya ƙara fahimta da ganewa. Allah ya sa kan iya mu da alkhairi.
Allah ya saka malaman da alkhairi dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu lafiya. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka mana fahimta da ganewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sallu ala Muhammad ya rabbana. Fatiha.